Sabuwar Unguwa a Jilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun kai ƙarshen suratul Luqman, yau za mu tashi farkon suratul Sajda. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Ana ce mata suratul Sajda domin an ambaci sajda a cikinta, kamar da za mu zo mu riske ayar da ta ambaci sajda a cikinta. Ita ce ɗayan surori biyu da ake ce ma suratul Sajda cikin Qur'ani. Ana ce ma wannan suratul Sajda, ana ce ma suratul Fussilat, Hamim Sajda. Amma sai dai suratul Sajda ya fi rinjaya ga wannan. Imam Tirmidhi ya yi babi ya kira suratul Sajda, sai ya kawo wannan sura a ciki. Bacin suratul Sajda ana ce mata a suratu Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda. Da haka Imam Bukhari ya fidda ita a cikin babi ne, kamar yadda zan zo in karanta muku daga cikin Sahih Bukhari. Sannan ana ce mata Alif Lam Mim Tanzil. Imam Tirmidhi ya ambace ta da haka a hadisin Jabir da ke cikin Jami' nashi. Ya zo cikin falalar wannan sura. Na farko dai wannan sura sura ce ta Makka. An saukar da ita a Makka kamar surorin da muka karanta, suratul Ankabut da suratul Rum da suratul Luqman. Ita ma wannan sura ce da aka saukar suwa a Makka. Ayoyinta aya 30 ne, kamar yadda suka wuce mu 34 a ayoyin suratul Luqman. Wannan kamar sauran surorin Makka tana kira zuwa ga tauhidi ne. Kamar yadda muka faɗi, duk surorin Makka suna kira zuwa ga tauhidi ne. Wannan musamman abin da take bantu da shi, tana faɗin asalin halittar ɗan adam, yadda aka halicci ɗan adam da yadda za a tada shi. Kasancewa an halicci ɗan adam ran Juma'a kuma za a tada shi ran Juma'a, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura a cikin raka'a ta farko ta sallar alfijiri a ranar Juma'a. Kamar da Imam Bukhari ya rawaito cikin sahihi ne a cikin Kitabul Juma'a, ya ce haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an Sa'id bin Ibrahim an Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil fajr yawm al-jumu'a. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana karantawa a sallar alfijiri ta ranar Juma'a Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda wa hal ata 'ala al-insani. Haka ya zo a Musnad na Imam Ahmad cikin falalar wannan surar. Imam Ahmad ya ce haddathana Aswad bin Amir qala haddathana Al-Hasan bin Salih an Al-Layth an Abi Zubair an Jabir radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la yanamu hatta yaqra'a Alif Lam Mim At-Tanzil. Annabi sallallahu alaihi ya kasance baya bacci sai ya karanta Alif Lam Mim At-Tanzil As-Sajda wa tabarakal ladhi biyadihi al-mulku. A inda Tirmidhi hadisin na Jabir ya zo kana yaqra'u Alif Lam Mim At-Tanzil dai. Anan Imam Ahmad ya kawo shi da Alif Lam Mim At-Tanzil Sajda kamar yadda Imam Bukhari ya kawo can. Don haka ana ce mata suratul Sajda, ana ce mata Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, ana ce mata Alif Lam Mim Tanzil. Wannan sura kamar yadda muka yi bayani tana kiran mutanen Makka da sauran mutane gaba ɗaya su yi la'akari da halittar ɗan adam da Allah ya yi, cewa kuma Allah zai koma tadda ɗan adam. Kamar yadda faɗi, an yi wa'annan ayyukan Juma'a don shi Annabi sallallahu alaihi ke karanta ta a ranar Juma'a a sallah ta alfijir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim, wannan ya gabata a farkon suratul Ankabut, farkon suratul Rum, farkon suratul Luqman, cewa Allah ɗaya san abin da yake nufi da wannan. Kuma mun faɗi a mafi yawan lokaci bayan su yana zuwa da kitab. Kaga nan ma ya zo tanzilul kitabi, kaga sunan littafi ya zo Wata ana ce mutanen Makka, ku Larabawa kuke, wannan Qur'ani an saukar da shi da alif da lamun da mimun, haruffa ne aka saukar da shi, idan za ku iya kuma ku zo da iri ne. Allah ya ce tanzilul kitabi, saukar da littafi, wata an saukar da wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Kamar lanan nafiya ce, ana tana da ma'anar nahiya, wata la tartabu fihi, kada ku yi shakku, kada ku yi musu a cikin wannan littafin, kada ɗayan ku ya shakka cewa daga inda Allah yake, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake. Sai zan tanzilul kitabi shine mubtada, la raiba fihi shine khabaru lil mubtada, ko ya zan tanzilul kitabi shine khabar, an yi idmarin mubtada din shine hadha tanzilul kitabi. Haka wannan saukar da littafi ne, wata an zo a yi muku wannan surar ta zo ta yi muku magana, ko wannan aya ta yi muku magana saukar da littafi da aka yi min rabbil alamin, la raiba fihi, babu kokonto, babu shakka. Ko kuma in aka mashe ta nahiya, ai la tartabu, kada ku yi shakka ciki. Duk da yana ƙara ƙarrara mana abin da nake ta yawan maimaitawa a cikin tafsiran wannan shekarar da shekaru da suka wuce, na cewa kada a samu ɗan adam da shakku na wani abu da ya zo daga wajen Allah. Allah ke ta maimaitawa yana kiran mu la raiba fihi, babu shakka ciki, babu kokonto ciki, kada a samu shakka ko kokonto daga gare ku. Min rabbil alamina, daga ubangijin talikai yake. Na an ce rabbul alamina, ubangijin talikai, kowa da kowa ya shiga ciki. Talikai wata ran yana nufin kowa da kowa, yana nufin sama da ƙasa da wanda a cikinta. Wa qala fir'aunu ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa ya ce wa ma rabbul alamin, me ake ce ma rabbul alamin? Sai Annabi Musa ya ce mai rabbus samawati, shine ubangijin sammai, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, da ubangijin kasai da abin da a tsakanin su idan kuna da yaƙini. Haka kowa da kowa ya shiga ciki al'alamina. Wataran kuma yana keɓancewa da ɗan adam da aljanu ɗaya ake nufi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Kaga alamina da wa da wa ne? Mutane da aljannu. Allah bai aiko annabi zuwa ga dabbobi da kwari ba cewa ku ji tsoron Allah. Allah bai aiko annabi zuwa ga sama da ƙasa ba. Kai wata ran al'alamina tana iya nufin mutane ɗaya banda aljannu ma. Atatuna dhukrana min al'alamina. Kun ga mutane Annabi Ludu, luwaɗi ya tabbata da cikin waye? Cikin adam, bai tabbata cikin aljannu ba. Amma sai Allah ya kira su al'alamina. Saboda haka an ka ce na farko wanda Annabi Musa ya ce ma Fir'auna rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, kaga yafi kowa da kowa ya shigo ciki. Don haka dai shine rabbul alamina, shine ubangijin su, shi ya halicce su, shi yake juya su, shi yake sarrafa lamarin su. Sai Allah ce am yaquluna iftarahu, am bari wannan magana lil idrab, an gama da wannan magana, an gama cewa Allah ya saukar da shi, yanzu za a shiga sabuwar magana. Yaquluna iftarahu, cewa suka yi, sai a kaddara hamza kenan, ay yaquluna iftarahu, cewa suke yi a shi ya kirkire shi, cewa suke wannan Qur'anin kirkirarre ne, annabi sun san ya kirkire shi. Bal bari wannan magana ba gaskiya bace, ba gaskiya bace cewa annabi ya kirkire shi. Huwal haqqu min rabbika, wannan Qur'ani shine gaskiya daga Ubangijinka. Don haka magana cewa shi ya kirkire shi, Qur'ani bai kama da annabi ya kirkire shi ba. Saboda me? Saboda hadisai ne da yake magana ta ya ce ba ta kama da Qur'ani ba. Da akwai bamban da Qur'ani, ana samun ingantacce, ana samun wanda ba ingantacce ba. Sannan kuma wajen hikima ba su kai hikimar Qur'ani ba, wajen ijaz buwayawa ba su kai buwayawa Qur'ani ba. Kaga in shi ya kirkiri Qur'ani, to ya kamata sauran maganganun da ya kirkira a ga sun yi kusa da Qur'ani ko sun yi kama da Qur'ani, wanda yake ba haka ba ne, sai a rawaito su da ma'ana. Qur'ani ba a rawaito su da ma'ana, sai a samu ingantacce cikin su, a samu mai kyau cikin su, a samu kirkirar ƙarya cikin su. Qur'ani kuma gaba ɗaya Allah ya tsare shi, ba a samun irin wannan. Don haka bal huwal haqqu, kace Qur'ani shine gaskiya. Shi abin da ni da kai ya kamata mu yi imani mu yarda da cewa Qur'ani gaskiya ne, min rabbika, kuma ya zo ne daga Ubangijinka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Can an ce la raiba fihi min rabbil alamin, na gaba kuma sai aka ce min rabbika. Saboda me? Saboda ayar gaba ta yi magana am yaqulu naftarahu, suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkire shi. Don haka tunda suka ce annabi ya kirkire, sai aka jingina ma cewa ubangijin shi ya saukar da shi. Bal huwal haqu, sai aka ce min rabbika, ba ce min rabbil alamin ba, sai aka ce min rabbika, daga Ubangijinka ne kai da suke cewa ka kirkire shi. A'a, ya fi ƙarfin kirkirar ɗan adam, wannan daga Ubangijinka ne kai ya aiko shi. Saboda me? Litunzira qauman, domin kai gargaɗi ga wasu mutane, ma atahum min nadhirin min qablika, wanda babu wani mai gargaɗi da aka taɓa aiko musu.
Kafin kai, la'allahum yahtaduna, ko da za ku shirya. Kaga babu wani, ko kuma ko da za su shirya, babu wani mai gargaɗi da aka taɓa aikowa. Sun kasance mai kenan ahlul fatra. Wannan aya tana cikin ayar da malaman da ke kafa hujja da cewa kafin a aiko annabi ba a azabtar da kowa, suna kafa hujja da wannan ayar. Saboda me? Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. An aiko ka ne domin kai gargaɗi ga wasu mutane da kafin kai babu wani mai gargaɗi da ya taba zo musu. Ni Allah ya ce kuma wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance muna azabtar da wani ba har sai mun aiko mai manzanni. Allah ya ce wa rusulan mubashirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun.
لئلا يكون على الله حجة.
Li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli.
لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina, manzanni muna aiko su mubashirina, suna bushara cewa wanda yayi kaza ya bauta ma Allah a sa shi aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi cewa wanda ya bauta ma gunki a sa shi wuta. Sai Allah ce li alla yakuna lin-nasi hujjatun ba'da rusuli, li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, domin kada ya kasance mutane suna da wata hujja ga Allah bayan aiko manzanni. Kaga duk ya nuna cewa me ba a azabtar suwa sai an aiko manzanni. Su kuma mutanen Makka tun Annabi Isma'ila ba aiko musu wani manzo ba sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka sai wasu malamai suke ganin cewa wannan ahlul fatara ne, haka duk wanda ya zo wannan al'amari ne yana ga Allah, Allah ya sanya da zai yi da lamari ne, ba a cewa ga ya. Wasu malamai suka ce a'a, duk wanda ya bauta ma gunki cikin su, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Umuman ne Allah bai keɓance da waɗanda aka aiko manzanni ko innahu man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah. Saboda ita fiɗira ta ƙwarai, fiɗira salima tana tafiya ne akan abota ma Allah shi kaɗai. Duk wanda ya bauta ma gunki to gurɓacewa yayi, ba bisa ga wani addini yayi ba, bisa ga son rai yayi. Zaka tunda Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar, wa ma'wahu jahannam, ko ma'wahu an-nar, wa makoma ta ita ce wuta. Zaka tunda Allah ya faɗi haka, to babu shakka cewa duk wanda ya yi shirka da Allah cikin mutanen da ba ya koma manzanni ba, wuta suka yi. Inna Allah ya haranta aljanna ga duk wanda ya shirka da Allah, kamar yadda ya zo cikin hadisai da yawa. Wannan matsala matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Duk yadda ka rinjayar da gefe ɗaya, dole sai ka yarda cewa akwai malamai da yawa a wani gefen da ba gefen da ka rinjayar ba. Haka wasu malamai suna ganin duk wanda ya zo kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ahlul fatra, ba a tabbatar mai wuta ko aljanna domin ba aiko mai manzo ba. Su kuma wasu malamai suna ganin a'a, lalle duk wanda ya shirka da Allah ya bauta ma gunki, domin addinin Annabi Ibrahim ya ba su akan tauhidi ne. Mutanen Makka Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun ba su akan tauhidi ne. Haka duk wanda aka samu ya bauta ma gunki, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wanda ya fara bautar gumaka yana jan gumakan cikin wuta, kuma ya zo ne a wannan, a wani Amr bin Lu'ay ya zo ne kuma a wannan lokacin, ya zo ne a wannan lokacin na fatara, kuma Annabi ya ce ya gan shi yana jan gunkin da ya kawo a cikin wuta. Haka wannan matsala ce mai saɓani ƙwarai da gaske, kuma ba matsala ce da wanda ya ce ahlul fatara ba za a azabtar da su ba Ahlus sunna ba ne, wanda kowane gefe akwai Ahlus sunna cikin manyan manyan malamai magabata, wanda wani ya tafi akan ahlul fatara ba za a azabtar da su ba, wani ya tafi akan ahlul fatara wanda ya shirka cikin su za a azabtar da su. Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, domin kai gargaɗi ga wasu mutane da kafin kai wani mai gargaɗi bai zo musu ba, la'allahum yahtaduna, ko da za su samu su shirya. Sai Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام، في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون؟
Allah ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shine wannan da ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, cikin kwana shidda. Allah nan ne wanda in ya ga dama ce ma abu ya ce mai kun fa yakunu, amma sai ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana shidda saboda hikimomi da wasu malamai sun ambace su, wasu kuma Allah ɗaya san su cikin su, domin ya koya ma bayi ne tsara lamurra. Idan Allah ya halicci sama da ƙasa cikin kwana shidda, to kai kanka kana buƙatar ka tsara lamuranka cikin kwanaki, cikin shekaru, ka san cewa za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka tsara lamuranka. Domin kuma ya gaya musu abin da suke iya fahimta, ya gaya musu abin da suke iya fahimta. A ce an halicci sama da ƙasa cikin kwana shidda, zai yi kuma da wasu hikimomi da Allah shi kaɗai ya san su. Kwanan shidda suna fara daga Lahadi ne su ƙare zuwa ran Juma'a. Ran Asabar ne Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi halitta komai ba. Yahudawa suka ɗauke ta a ranar hutu, cewa rannan Allah ya huta. Sai Allah ya ce wa ma masana min lughub, ai wahala bata same mu ba. Wata da muka halicci sama da ƙasa a cikin kwana shidda, khalaqa samawati wal arda.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Sai Allah ya musu raddi. Wannan shine asalin hutun da Yahuda ke yi Asabar. Yanzu muna hutu Asabar da Lahadi domin Yahuda da Nasara sun ci ƙarfin mu. Asabar hutu ne na Yahudawa, suna hutawa ne ran Asabar domin sun ce rannan Allah bai yi aiki ba tun da ya halicci sama da ƙasa da abin da tsakanin su daga Asabar zuwa Juma'a. Juma'a na ƙarshe da aka halitta cikin su shine ɗan Adam, an halittai ran Juma'a. Don haka sai suka ce Allah ya huta ran Asabar. Sai ya ce wala qad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Mun halicci sammai da kasai abin da tsakanin su cikin kwana shidda, wa ma massana min lughub, wahala bata same mu ba, bale a ce mun huta. Don haka sai Allah ya ce fi sittati ayyamin, cikin kwana shidda, thumma stawa alal arshi, sannan Allah ya daidaitu akan al'arshi. Wannan cewa da ya halicci sammai da kasai da abin da tsakanin su cikin kwana shidda, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da malamai suka kafa akan da'ifancin wani hadisi da Imam Muslim ya fi suwa cikin sahihi ne. Imam Muslim ya fidda shi, yake cewa khalaqallahu turbata yawmas sabti, Allah ya halicci ƙasa ran Asabar, wal jibala yawmal ahad, Allah ya halicci duwatsu ran Lahadi, wash shajara yawmal ithnain, Allah ya halicci bishiyoyi ranar Litinin, wal makruha yawmal thulatha, Allah ya halicci abubuwan kyama ranar Talata, wan Nura yawmal arbi'a, Allah ya halicci haske ranar Laraba, wad dawaba yawmal khamis, Allah ya halicci dabbobi ranar Alhamis, wa Adama yawmal jumu'a, an halicci Annabi Adam ranar Juma'a. Wannan hadisin ya nuna cewa an yi aiki dukkanin kwanakin, ya nuna cewa an yi aiki daga Asabar har zuwa ranar Juma'a. Don haka ya nuna kenan kwana bakwai. Don haka da wannan malamai da yawa suka da'afa shi, a cikinsu akwai Imamul Bukhari, Ibn Taymiyyah ce yayi akwai waɗanda suka fi Muslim ilmi cikinsu, kamar Imamul Bukhari, kamar Ali ibn al-Madini, kamar Yahya ibn Ma'in. Waɗannan duk gaban Muslim suke, malamai ne manya-manya ne, wanda sun nuna cewa wannan hadisin kuskure ne, wannan hadisin bai inganta ba. Saboda me? Saboda matani ne ya saba ma ayar Qur'ani. Ga Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai kwana shidda, shi kuma ya ƙidaya Allah ya halicci ƙasa Asabar, ya halicci kaza, har aka kawo wurin Juma'a. Sai kasance hadisi ya nuna rana bakwai kenan, kowace rana an yi aiki. Don shi Imamul Bukhari da ya tashi kuskurantar da wannan hadisin sai ya ce wannan hadisin Abu Hurairah ya rawaito shi daga Ka'abul Ahbar, baka cikin Isra'iliyat ne. Isnadi ne, hadisi ne wanda isnadi ne lafiya ta lau, amma matani ne Abu Hurairah ya rawaito shi ne a riwaya mafi inganci daga Ka'abul Ahbar, ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An samu wani rawi ya juya shi ne ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Imamul Baihaqi da sauransu da Daraqutni duk suna cikin hadisan da Imam Daraqutni ya yi intiqadi ga Imam Muslim cewa ya fitar da wannan hadisin da bai cincinta a ce ya fitar da wannan hadisin ba, domin ya faɗi cewa Allah ya aiki Asabar, Allah ya aiki a dukkan kwanakin guda bakwai, kuma abin da ya zo cikin ayar Qur'ani Allah ya yi aiki ne a kwanaki guda shidda. Thumma stawa alal arshi, sannan Allah ya daidaitu akan al'arshi. Kun ga can ya ce tanzilul kitabi, littafi ya sauko daga wajen Allah. Duk yana nuna siffar uluwi, cewa Allah yana sama. Duk Allah ya tashi game da Qur'ani ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, qul nazala bihi ruhul amin Halicci sammai da ƙasai da abin da tsakaninsu cikin kwana 6, sannan ya daidaito akan al'arshi, cewa ba ku da wani koma baya nai mai yi muku ceto, ba ku da wani koma baya nai majibinci. Kun ce kun riƙi gumaka domin su yi muku ceto ne, kuma ceton ba a yi sai da izini ne, ceton kuma ba a yi sai da yadda ta yi. Don haka ya kamata a ce kun faɗa ku kun lura. Sai Allah ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة، في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون.
Zalika.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Sai Allah ce yudabbiru al'amra, Allah shi ke juya lamari, shi ke yin yadda ya ga dama ga lamari, shi ke halittar komai, yake juya shi, yake tadbirin lamari, ya ba wannan arziki, ya ba wannan haihuwa, ya ba wannan lafiya, ya anshe ma wannan duk wani abu da yake aukuwa. Shi ke tadbirin lamari. Wani lokaci a yi lokacin sanyi, ya jaye sanyi ya zo da lokacin zafi, wani lokaci a yi yini, ya ko wani lokaci a yi dare, wani lokaci a yi damina, wani lokaci a yi rani, wani lokaci a yi zafi, wani lokaci a yi sanyi. Shine yudabbiru al'amra. Allah shi ke jujjuya lamari yadda ya ga dama. Minas sama'i ilal ardi, daga sama zuwa ƙasa. Wato mala'iku suke saukowa da lamari, su ce su sauko su ba wannan haihuwa, su sauko su busa ma wannan rai yana cikin cikin mahaifiya ta, su sauko su kora wani girgije zuwa inda zai kai ruwa, su kora wani iska zuwa inda ake so ya tafi, su ba wani arziki, su anshe ma wani arziki duk da yadda Allah, su anshe ran wani, su busa ma wani rai duk da yadda Allah. Shine yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi. Allah shi ke jujjuya lamari daga sama zuwa ƙasa. Thumma ya'ruju ilaihi, sannan lamari ya koma ɗagawa zuwa gare shi. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, a cikin wani yini wanda gwargwadon wannan yini shine alf sanatin, shekara 1000, mimma ta'udduna, daga abin da kuke kidan yawa. Wannan wani yini ne a haka kana miqdaruhu alf sanatin, tsawon wannan yinin daidai yake da miqdarin shekara 1000 mimma ta'uddun. Da wannan yinin da can cikin suratul Mi'raj Allah ke cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
A yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddun. Ida ayat ba 50,000 sanatin alf shahr
في يوم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
wa inna yawman 'inda rabbika. Tayyib, wancan ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila. Tayyib, daidai kake kafin ƙarshen ayat. Kaga ta'arujul mala'ikatu war ruhu, mala'iku da mala'ika Jibril suna ɗagawa zuwa ga Allah. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a yinin da gwargwadon shi ya kasance shekara 50,000. Nan kuma Allah ya ce shekara 1000. Don haka wasu malamai suka ce, kamar Abdullahi bin Abbas farkon lamari ya ce bai sani ba, Allah ɗaya ya sa abin da yake nufi da wa'annan. Imam al-Qurtubi ya ce sa'ala Abdullahi bin Fayruz ad-Dailami Abdullahi bin Abbas an hadhihi al-aya wa an qawlihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Abdullahi bin Fayruz ad-Dailami ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ya tambayi Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ayar da ke cikin suratul Sajda da waccan da ke cewa kana miqdaruhu 50,000 sanatin, menene bambanci tsakanin su? Faƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce ayyamun sammaha subhanahu, wasu yiniku ne da Allah mai tsarki ya ambace su, ma adri ma hiya, ban sanya suke ba. Fa akrahu an aqula fiha ma la a'lamu, ina kyamar in faɗi abin da ban sani ba. Thumma su'ila anha Sa'id ibn al-Musayyib, sannan aka tambayi Sa'id ibn al-Musayyib akan wa'annan kwanakin, aka ce wanne ne alfi sana, wanne ne ka 50,000 sana? Fa qala, sai ce la adri, ya ce ban sani ba.
Fa akhbartuhu, sai shi Abdullahi bin Fayruz Dailami sai ce sai ni bashi labari bi qawli Ibn Abbas. Yace na tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce shi ma bai sani ba. Fa qala Ibn al-Musayyib, sai Abdullahi bin Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya ce lissa'il, ga wanda ya tambaya, ya ce hadha Ibn Abbas ittaqa an yaqula fiha wa huwa a'lamu minni. Yace ga Abdullahi bin Abbas ya ji tsoron yayi magana game da waɗannan yinikun kuma shi ya fi ni sani, to ina gani in yi magana. Don haka wasu malamai haka suka ce ba su san waɗannan yini ba ne Allah ke nufi. Daga baya an samu riwaya an tambayi Abdullahi bin Abbas, shi ma sai ya ansa, ya ba da ansa. Don haka zai yiwu wasu malamai sai suka ce to zai yiwu wannan tafsiri na Abdullahi bin Abbas ne. Suka ce wayannan tafsiran, kamar da Muhammadu Aminu Shanqiti yake cewa, ya ce suna da fuskoki guda biyu yadda za a fassara su. Yace al-awwal, fuska ta farko, ma akhrajahu Ibn Abi Hatim, abin da Ibn Abi Hatim ya ruwaito min tariqi Simak an Ikrima an Ibn Abbas, daga Simak da Ikrima daga Abdullahi bin Abbas. Har yanzu Abdullahi bin Abbas da aka tambaye daga farko ya ce bai sani ba, to zai daga baya Allah ya buɗa mai sai ya ba da fatawa. Sai ya ce anna yawmal alfi fi suratul Hajj, yawm alfa sana da Allah ya faɗi cikin suratul Hajj, wanne ne kenan? Allah ya ce wanda ka kawo ɗazu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Yace wannan na suratul Hajj huwa ahadul ayyami sitta alladhi khalaqa Allahu fiha samawati wal ard. Ɗaya daga cikin kwanakin nan ne shidda da Allah ya halicci sama da ƙasa, kamar wannan yinin kenan da Allah ya gaya mana nan, ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Shine wancan Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Sai kasance cikin waɗannan yinikun da Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da tsakanin cikin wata shidda, waɗannan yinikun su ne yini ɗaya kamar shekara dubu dubu yake. Tayyib, ya ce fi suratul Hajj wa huwa ahadul ayyami sana, shi ɗaya daga cikin shekaru ne na yiniku ne na shekara, allati khalaqa Allahu fiha as-samawati wal arda, wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai a ciki. Wa yawmu alfin fi suratul Sajda, shi kuma wannan na cikin suratul Sajda huwa miqdaru sayril amri wa urujihi ilayhi. Tayyib, na cikin suratul Hajji na halitta sammai da ƙasai ne, wannan kuma na yinikun da mala'iku ke ɗaga da lamari zuwa ga Allah ne. Wa yawmul khamsina, yini kuma na 50 alfan na cikin suratul Mi'raj, huwa yawmul qiyama, wannan sai kasance shine yawmul ranar alqiyama. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, annal murada bi jami'iha yawmul qiyama, cewa abin da ake nufi dukkanin wannan alfa sanatin da 50 alfa sanatin ranar alqiyama ne. Wa anna ikhtilafa, cewa sabanin su bi itibari halil mu'mini wal kafir, ya sha bamban da halin mumini da kafiri. Wa yadullu li hadha alwajhi qawluhu ta'ala, abin da ke nuni akan haka cewa da Allah yayi, fa zalika yawma idhin yawmun asir, cewa zai kasance yana wannan yinin yini ne mai tsanani, alal kafirina ghayru yasir, ga kafirai zai kasance yini ne wanda ba mai sauƙi ba. Don haka sai kasance kafirai su ne suke ganin yini dubu, yini guda matsayin shekara 50,000 a wannan yini, amma su muminai za su gane ma kamar rabin yini, kamar yini kamar ba a yi komai ba, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratul Nur yake cewa su muminai kafin rabin yini, khairun inda rabbika wa ahsanu maqila, muminai su suka fi kyawun baccin rana a wannan yini. Maqila ana yin qailula, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مقيلا.
Wa ashabul jannati yawma idhin, yan aljanna wannan yini, khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Khairun mustaqarrun yake mustaqarrun maqarran mustaqarran, su suka fi matabbata, wa ahsanu maqila, kuma su suka fi baccin rana mai daɗi. Sai ya kasance cewa kafin yini ya ƙare an riga an yi musu hisabi, an riga an yi musu hisabi, kuma hisabin har ya ƙare. Shine yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, haka yana juya lamari daga sama zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilayhi, sannan lamari ya koma ɗagawa zuwa gare shi, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin, ga wani yini wanda kwatankwacin wannan yini kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, na abin da kuke kidan yawa, yinin da lamari ke ɗaguwa zuwa ga Allah. Zalika alimul ghaibi, wannan shine Allah masanin abin da ya faku, wa shahadati, da abin da ya bayyanu, al-azizu, Allah shine mabuwayi, Ar-Rahimu, sannan Allah shine mai tausayi, Allah shine mai rahama. Allazi ahsana kulla shay'in.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah shine wanda ya kyautata halittar komai, ya yi itqanin halittar komai, ya kyautata halittar komai. Wa bada'a khalqal insani. Allah ya ƙage halittar ɗan adam, shine Annabi Adamu, min tin. Allah ya halicce shi daga laka. Annabi Adamu an ƙage halitta ta daga laka. Thumma ja'ala naslahu. Sannan Allah ya sanya jikokin Annabi Adamu min sulalatin min ma'in mahin, daga zuri'a ta ruwa wanda yake kaskastacce, shine mani kenan. Thumma sawwahu, kaga thumma nan bata koma, bata zanta ala tartibi ɗaya bayan ɗaya ba. Thumma sawwahu ya koma ga Annabi Adamu. Sannan Allah ya daidaita Annabi Adamu, wa nafakha fihi min ruhihi, sai ya busa mai daga ruhin shi, daga rayuwar shi. Kaga sai da aka yi bushi daga rayuwa sannan aka halicci 'ya'yan Annabi Adamu min ma'in mahin. Don haka thumma nan bata zo kamar akan tartibinta da take zuwa ba, tana zuwa ne cewa an ce thumma kaza, sai da aka yi kaza aka yi kaza. Yanzu nan akan ƙa'ida da summa ke zuwa, kamata thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu, sai da aka halicce shi daga maniyi sannan aka daidaita shi aka busa mai rai. Wanda kuma an daidaita Annabi Adamu, an busa mai rai tun kafin a halicci zuri'a ta da aka halicce su daga maniyi. Wa ja'ala lakumus sam'a, Allah ya sanya muku ji, wal absara, Allah ya sanya muku gani, wal af'idata, Allah ya sanya muku zukata, qalilan ma tashkurun, ‘yan kaɗan cikin ku suke godewa da irin wannan ni'ima da aka yi. Kamar yadda waɗancan surorin suka gabata suna kiran muminai zuwa ga godiya, ita ma wannan sura tana kiran muminai zuwa su gode. Qalilan ma tashkurun, ‘yan kaɗan cikin ku ke godewa, ko qalilan ma tashkurun. Wasu malamai suka ce godiyar da kuke yi a kaɗan ce, ba ku diba wannan abin da Allah ya yi muku na halittar kakanku Annabi Adamu da halittar ku ta yadda aka halicce ku da daidaita ku da busa muku rayuwa da aka yi, ku yi godiya, ku yi godiya mai kyawu. Balma waɗanda ba su godiya, masu butulcewa ciki, yadda suke cewa wa qalu a idza dalalna fil ardi.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Allah ya ce wa qalu a idza dalalna fil ardi, suka ce yanzu idan muka tudduge a cikin ƙasa, muka ɓace a cikin ƙasa. Dalla tana da ma'anar abu ya lalace. In aka sa gishiri cikin ruwa ya narke sai a ce dallal milhu fil ma'i, watan ya ɓace, ya narke, ya tafi. Haka suka ce idan muka narke, idza dalalna fil ardi, idan muka narke a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, za a koma tadda mu a wata sabuwar halitta. Bal hum bi liqa'i rabbihim kafiruna. Allah ya ce bari wannan magana, su sun butulce da haɗuwar ubangijinsu wanda ya halicce su tun daga farko, ya halicci babansu Annabi Adamu, ya daidaita shi, ya busa mai rai, sannan ya halicce su daga ruwa, daga ruwa na mani. Kun ga wannan sura kamar surorin da suka wuce, kuma surorin Makka duk dai abin da suke kira su mutanen Makka, su mushrikan Makka, su yi imani da alba'thu ba'dal maut, cewa za a tada mutane bayan sun mutu, cewa tasowa bayan mutuwa gaskiya ce. Sai Allah ce mai kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ka ce musu akwai mala'ikin mutuwar da aka wakkala shi gare ku, da an ka ɗora mai alhakin fitowa da rayuwarku, to wannan mala'ikin mutuwan shi zai karɓar rayuwarku. Alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una.
Sannan zuwa ga Ubangijinku za ku sake dawowa. Malakul maut, wannan shine suna wanda ya tabbata a cikin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Azra'il ko Isra'il da ainun da fataha ko da kasra. Wannan ya zo a cikin Isra'iliyat, kuma ya zo daga cikin asar, wasu maganganun wasu sahabbai da tabi'ai. Abin da ya zo na kira ne da hakan a cikin hadisai ingantattu bai inganta ba. Don haka abin da yake shine mala'ikin mutuwa, wanda yake shi yake karɓar rai. Qul yatawaffakum malakul mauti, ka ce mala'ikin mutuwa allazi wukila bikum, wanda an ka wakkala muku cewa ya karɓi ranku, ya tawaffaku, shi ke karɓar ranku, thumma ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga Ubangijinku ne za ku dawo a yi muku hisabi, wanda ya yi daidai ya ga daidai, wanda ya yi saɓanin haka ya haɗu da fushin Allah. Allah ya sa muna cikin wanda suka yi daidai, wanda za a wa hisabi mai sauƙi kuma a ba su aljanna. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke yi ansa.
So alhamdulillah, kafin tambayoyi akwai taimakon da suka shigo ta account ta wannan taimako da ake nema na marayu. Akwai Maryam Haruna ta turo ₦1,000, akwai Abubakar wanda turo ₦5,000, akwai Sambo Sani wanda turo ₦500, akwai Abubakar Sodangi wanda turo ₦3,000, Nasara Malami ₦1,000, Muhammad Abubakar 3,000, Attahiru Shu'aib ₦1,000, Aisha Sani Garba ₦1,000, Aisha Balarabe ₦2,000. Akwai wanda turo kuɗi ta POS, Moniepoint ₦4,000. Allah ya saka musu da alheri. Har yanzu dai account number ɗin da ake neman ake turo wannan saƙon ita ce 000 guda uku, sai a sa 1582488, 0001582488, Jaiz Bank account number ɗin take. Allah ya saka mu kowa da alheri.
Ran Talata za mu yi.
Insha Allah ranar Talata za a tattara a rufe karɓar wannan taimako, sannan a bayyana mutane adadin abin da aka samu. Na? Ya account name sunan malam gare shi Jabir Sani Mai Hula. Jaiz Bank shi a bankin da account ɗin yake. Insha Allah ranar Talata za a tattara gaba ɗaya, za a rufe karɓar wannan taimakon da ake. Don haka kowa ya ƙoƙari ya taimaka gwargwadon abin da Allah ya hore. Mai wannan tambaya yana cewa ni ne babana yana da mata guda biyu. Ya ce mamashi ce ita ce ta farko, sai aka samu saɓani ya sake ta. Yanzu malam, mahaifina da mata ɗaya, kuma ita wannan matar ɗaya tana gallazawa, tana ba mu wahala ƙwarai da gaske.
Tana ba shi wahala?
Eh, tana wahal da shi, tana gallaza musu, ina ganin kilan shi da ƙannensa. Ya ce kuma idan ya faɗa ma mahaifinsu sai ya yi masa faɗa, ya ce tashi ba shi wuri. Ya ce don Allah yana neman a wa mahaifinsu wa'azi ya yi haƙuri ya mai da mahaifiyarsu.
Na farko dai kai ka yi haƙuri da yanayin da ka samu kanka ciki. Wata rana haka yanayi yake tasowa, ko wani ya taso bai da mahaifa, wani ya taso bai da mahaifi, wani ya taso bai da mahaifiya, wani ya taso suna da rai ba su tare. Haka yanayin rayuwa yake. Da ka samu kanka, abin da ke baka shawara, ka yi haƙuri, wannan yanayi wucewa zai yi, kai ma za ka zama mahaifi, ƙannenka ma za su zama mahaifa, insha Allah za a wuce wurin. Sannan mahaifinku in kana son ya mai da mahaifiyarka, shawarar da nake baka, ka samu wanda suka san shi. Ba dole ba ne ko na ba shi shawara a nan yanzu yana sauraron tafsirin ko kuma zai san da shi ake. Za ka samu wanda suka san shi, ka je ka aika su su ba shi haƙuri, sai a yi sulhu. Allah ya ce wa sulhu khair. Allah ya daidaita tsakanin su, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa yana sana'ar ɗinki. To malam, da yawan mutane idan suka zo suka kawo min ɗinki sai su zinga ce min, amma kada ka yi mana wando irin naka. Ma'ana ya ce ni ban takin wando na. To ni kuma sai in ce musu babu ruwana, zai musu irin wanda suke so. Shi ne ke cewa anya malam ba haramun ba ne in yi musu wanda suke so ko da ku ya sa?
Ai kai ba kai za ka sa wandon ba, za ka auna su tsawon wandon su ka yi musu, su ya kamata su tankwame abin su, za ka yi kayan musu tsawon shi yadda ya kamata, su ba su tankwame ba su a ciki, amma dai wannan laifi baya hawa a kanka insha Allah, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan shawara yake nema, yana da buƙatar aure, sai dai bai gama gina gida ba, kuma idan ya ɗauki gidan haya zai kasa gina nashi, kuma yanzu gaskiya yana cikin yanayi na buƙatar aure. Don haka don Allah malam ya shawara. Ya ce yana buƙatar aure, sai dai bai gama gina gida ba, kuma malam idan na ce zan kama gidan haya Ba ni da zarafin ci gaba da ginin nawa gidan. Ya ce kuma idan na ce sai na gama gina gida zan yi aure, ina jin tsoron kada in faɗa cikin wani yanayi. Don Allah malam ya shawara.
Babbar shawara da nake baka, bari sai ka gama gina gidanka. Wannan shine babbar shawara. In ka je ka ɗauki gidan haya yanzu, yanayin da zaka shiga zai fi wanda kake ciki yanzu. Wahalar da aka gaba zai yi tafi maka ta yanzu. Amma me Allah ya ce? Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda ba su da abin aure su kame har Allah ya wadata su daga falalatai. Don haka ka kame, ka yi haƙuri har ka iya gina gidanka. Matan matsalar aure shine, idan matsalar aure nake nufi, wanda ya samu kai ne yana samu kaɗan kaɗan, gara ya bari sai ya ɗan tanada sannan ya fuskanci cewa ya yi aure. Gaskiyar lamari shine in ka fuskanci cewa ka yi aure, mata ta shigo ta fara haifan maka 'ya'ya da sauransu, to baka shirya ba, zuciyarka bata da tawakkulin ƙwarai, to aka iya samun matsala. Amma ɗaukar sababi, Allah shi ke azurtawa, amma ka ɗauki sababi ya kasance ka kama sana'a ka mai ƙwari. Annabi sassan ya ce kada a ba wani aure, ya ce amma Mu'awiyatu fasu'ulukun la mala lahu. Saboda da kuɗi ake sanya, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Da kuɗi ake tsayuwa, tsayuwa ta rayuwa, tsayuwa ta sai da gida. Don haka gara ka lallaɓa, ka ɗan yi haƙuri na wani lokaci da Allah ya ce ka kame har Allah ya wadatar da kai, to ka ɗan kame har ka ida gidanka. Kaga in ka ida gidanka, tunda ka ce sai a hankali kake, babu maganar kuɗin haya. Saboda shi mai kuɗin haya ba zai yarda da ka gaya mai magana da bata dace ba. Sannan matar kila in ka auro ta, da yawansu suna fita in babu abin cefane. Kaga ka kamo ta ka sa ko da kaka zuwa ta koma hita ta tafi, ka ce sai ka koma kamo ta ko ka kamo wata, kaga aikin wahala ne gare ka. Don haka ka bari sai ka ɗan ƙara shiryawa kaɗan. Wannan abin da kake jin, ka yi haƙuri, ka yi azumi, ka roƙi Allah, insha Allah komai zai tafi daidai. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe maka da kai da duk waɗanda ke buƙatar aure. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam Rufai, na ka ƙara ko magana gare ka? Wanda yake cewa malam, matar da mijinta ya rasu ya bar mata yara, za ta iya fitar musu da zakkar fidda kai tunda ita ce ke ciyar da su?
Eh, yayin da aka rasu aka ban ma kuɗi, idan suna da kuɗi cikin gadon su, cikin gadon su za a fitar musu zakatul fitr. Zakka ana fidda ita daga cikin mutum yake fitowa daga cikin dukiya ta yi. Amma idan ba su da ita na da sai ta fitar musu. Me yasa haka? Za mu zo mu magana zakatul fitr ba da daɗewa ba. Yau muna azumi na 22 ko? Insha Allah ran azumi 24 za mu tsaya, za mu yi bayani game da zakatul fitr. Dalili ko domin wannan karatu ana sa shi a wasu gidajen talabijin kwana 2 bayan an yi. Za ka lokacin ya kai kenan kwana 26. Ai, zakatul fitr za ta fi suwa daga dukiyarsu. Za mu zo mu faɗi nisabin ta in tana da abinci, suna da abincin da za su ci wannan yinin, abincin sallah, to duk abin da ya rage ciki ne za a fi da zakatul fitr. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa malam, don Allah ya halatta, to wannan dai abin da ke tambaya game da hukuncin cin bashin banki.
Ya danganta da wani irin banki ne. Idan bankin musulunci ne wanda zaka ci bashi da zai baka kaya ba kuɗi ba, wannan ya halatta. Ko bashin banki ne ko bashin wani ne wanda ba banki ba, ko da ya ƙara maka. Me sura tai? Sai ka je ka ce gida kake so ka sayi. Ina gidan gaya, nawa gidan yake? Banki ya je, mai gida ya ce maka miliyan 5 yake. Sai banki ya yi ciniki da mai gidan, ya ban mai shi miliyan 5. Sai banki ya zo ce maka to zai sai san maka shi ya dinga cirewa cikin albashin ka, amma miliyan 6 za ka bashi. Wannan ya halatta. Sai ka dinga bashi miliyan, ka bashi da 200,000 biyu ko 300,000 har ka biya gidanka miliyan 6. Amma ka je banki a baka bashin miliyan 6, a baka bashin miliyan 5, a ce za ka biya miliyan 6, ka zo ka sai gidan, baya halatta. Me bambanci tsakanin su? Wancan kuɗi aka baka aka ce ka mai da kuɗi, wannan baya halatta. Wannan kuma wanda aka ce yana halatta, kaya aka baka aka ce ka ba da kuɗi, wannan yana halatta. Shi babu riba tsakanin gida da kuɗi. Shi banki, ku kiyaye sura ta farko da baku, shi bankin gida ya sai ma na miliyan 5, sai ya ce kai miliyan 6 za ka biya mai. Banki bai baka kuɗi ba, ni ya baka? Kaya ya baka. To ana iya sai maka gidan miliyan 5, ana iya sai maka 6, ana iya sai maka 10, ana iya sai maka. Yau kamar mota ce, wani zai zo ya samo mota ya ce miliyan 2 ya saita, wani ya ce shi miliyan 1 da rabi ma ya saita, wani ya ce shi miliyan 2 da dubu 500 ya saita. Wannan duk babu iskali. Ba a cewa dan ya cikin su wani ya ci haramun. Domin mota ita ana iya saishe ta ko nawa aka ga dama. Wani ya ce a'a, wannan abokina nake na rage mama. Wani ya ce a'a, shi komai ya yi tsada zai ƙara maka. Yana haka banki ya sai san maka gida miliyan 6, wanda ƙimar gidan a kasuwa miliyan 5 take. Kai ka biya shi miliyan 6, wannan babu riba ciki.
Amma banki ya kwaso miliyan 6 ya baka, kai ka je ka sai gidan miliyan 5, to ka biya banki ya ɗauko miliyan 5 ya baka, ka zo ka biya shi miliyan 6, to wannan akwai riba ciki wanda yake baya halatta. Don haka masu amfani da bankunan musulunci wanda agent ɗin su ji tsoron Allah. Yadda ake yanzu shine sai a ce ka je ka karɓi bulo ko ka je ka karɓi tiles ko ka je ka karɓi kayan gini na miliyan 5, sai ka zo ka ce mai kayan gini don Allah ya baka miliyan 4 da rabi, kai kuɗin kake so. In ya baka ya ci amana kuma ya taimaka a yi riba. Banki ya yi ƙoƙarin da yake yi kada a yi riba, kai kuma wannan agent ɗin ya haddasa riba. Don haka baya halatta ku masu yin haka nan ku yi haka nan, baya halatta. Sannan su masu 'yan kasuwan baya halatta, wallahu ta'ala a'lam.
Eh, a taƙaice ne malam kenan wanda ya je wurin ejen ya ce a bashi kuɗi. In an ka bashi kuɗi riba ta ci.
Baya halatta agent ya bashi, riba ce ya ci, shi ma agent riba ya ci abin da zai cewa ya bashi.
Na'am. Na'am. To mallam yake cewa ya halatta magada su zauna su kaɗai su raba gadon mahaifinsu ba tare da kai kotu ba ko wani alkali?
Eh, ya halatta. Sun sani, suna da ilimi, suna da fahimta ga yadda ya kamata a raba, wani zai ɗauki kaza, abu ne mai sauƙin rabo, yana halatta su raba. Ba dole ba ne sai an je wajen alƙali ko an je wajen malami. Fa'idar zuwa wajen alƙali shine ana tsammani ya yi musu adalci, na ɗaya kenan. Na biyu, wani ba zai taso ya ce ba ga yadda aka yi ba, an cutai kwata-kwata. Aka yi sa abin a ƙasa aka bayyana musu ga abin da kowa ya samu da kai shi wajen malami. Duk kaiwa kotu ya fi, domin kotu ita yanke hukunci take a tabbatar da ko wani ya so ya zalunci a hana shi. Amma in duk suna da fahimtar juna, yanzu mutum ne ya rasu ya bar mata tai da 'ya'ya guda biyu. Kaga duk uwarsu ɗaya, yara biyu ne, suna da fahimtar juna, ba buƙatar sai an je kotu. Kawai an riga an raba, an san ga abin da babanmu ya bari, wane kaza, wane kaza, mahaifiyarmu kaza, kaga babu iskali. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Akwai wanda ya kawo shadda ga asusun marayu, wata kuma mata ta kawo takalmi ƙanana guda biyu na yara, tana neman awa mahaifiyarta addu'a Allah ya ji kanta.
Allah ya ji kanta.
Yanzu kuma taimakon da aka samu ₦24,800 da naira 15.
Wanda aka rabanta.
Yanzu eh. Na'am.
Ya kamata a faɗi abin da aka samu, ko babu shi ko sai gobe. Ai to tun daga wannan haɗa shi zai yi wahala.
Eh. A malam da ai haƙuri a bari har ranar da aka ƙare haɗawa gaba ɗaya sai haɗa mutane ko nawa aka samu gaba ɗaya.
Ok, to yayi daidai. Eh, yayi daidai. Yayi daidai insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu